Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallon mu da masu sauraron mu, musamman waɗanda suke bibiyar mu a makarantar mu ta Abu Yasir Institute, ina mana sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku darasussuka daga cikin littafin juz'in ƙarshe na tafsirin Alƙur'ani mai girma, Tafsirul Ushr al-Akhir min Alƙur'an al-Karim, wanda har yanzu muna nan a cikin tattaunawa da take gudana tsakanin bawan Allah da kuma bawan annabi.
Institute Abu Yasir da salon zamani take aiki.
Lallai.
Sautuka da hoto mai motsi zaka gamsu har ɗaki.
Lallai.
Duniya gaba ɗaya, Afirka, US da Saudi har Toki.
Lallai.
Germany da Rasha da China, Jamus gami da Indiya ba makawa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Insha Allah ta'ala, in ba a manta ba, a wancan darasin mun kwana a maganar da bawan Allah yake bayanin cewa mutanen Annabi Musa alaihi salam sun nemi da ya sanya musu wato wani abin bauta, duk da cewa su musulmai ne kuma suna da ilimi. Kuma hakanan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya sanya musu wata bishiya da za su dinga wato rataye takubansu domin neman albarka. To a daidai wannan guri sai bawan annabi yake cewa, sai dai kuma wani abu da ban gane ba shine a cikin labarin Usama ɗan Zaid, Allah ya ƙara yadda a gare shi, lokacin da ya kashe wanda ya ce la ilaha illallah, da kuma ƙyamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi a kansa, da kuma faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an umarce ni da in yaƙi mutane har sai sun ce babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. To ta yaya zan gwama na haɗa su tsakanin wannan mutum da ya kashe wanda ya ce la ilaha illallah da kuma wannan hadisin da manzon Allah yake cewa an umarce ni na yaƙi mutane har sai fa in sun ce la ilaha illallah? Dan a zahirinsu kamar suna karo da juna tsakanin abin da ka faɗi da waɗannan hadisai guda biyu. Ka shiryar da ni, Allah ya shiryar da kai. Bawan Allah sai ya bashi amsa ya ce, yana daga abin da aka sani, lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yaƙi da Yahudawa kuma ya kama fursunoni daga cikinsu, alhali ya same su suna cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma lallai sahabbansa sun yaƙi Banu Hanifa, kuma suna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma lallai Muhammadu manzon Allah ne, kuma suna sallah. Haka kuma wanda Aliyu ya ƙona su da wuta. Kuma kai ka tabbatar cewa duk wanda ya musa kasancewar tashin ƙiyama ya kafirta, kuma ya halatta a kashe shi, ko da kuwa ya ce la ilaha illallah. Kuma lallai duk wanda ya yi musun wani abu daga cikin rukunan musulunci ya kafirta, Kuma za a kashe shi ko da ya faɗe ta ita kalmar shahada, ya ce la ilaha illallah. To ta yaya ba ta amfane shi ba yayin da ya musanta wani abu daga cikin ɓangarorin rukunan musulunci, sai kuma ta yi masa amfani yayin da ya musanta kaɗaita Allah wanda shi ne tushen addinin manzanni kuma shi ne kan al'amari? La ilaha illallahu ra'asul Islam. La'alla baka fahimci ma'anar waɗannan hadisan ba. Amma hadisin Usama, to shi ya kashe mutumin da ya yi iƙirarin musulunci domin yana zaton bai faɗa ba sai don tsoron jininsa da dukiyarsa. Kuma shi mutumin da ya bayyana musulunci ya wajaba a kiyaye masa jininsa da dukiyarsa da kuma mutuncinsa, har sai wani abu saɓanin hakan ya bayyana daga gare shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kuka yi tafiya don ɗaukaka tafarkin Allah, ma'ana kuka yi tafiya domin yaƙi, to ku bi diddigi. Wannan ayar tana nuna cewa lallai ya wajaba a bi diddigi kuma a nemi tabbaci. Idan wani abu da ya saɓa wa musulunci ya bayyana bayan haka, sai a kashe shi, saboda faɗar Allah da ya ce a bi diddigi. Da kuwa ba za a karɓa ba, kuma ba za a gaskata shi ba idan ya faɗe ta, to da bin diddigin ba shi da fa'ida. Haka kuma shi ɗaya hadisin, ma'anarsa abin da muka ambata ne, kuma lallai duk wanda ya bayyana tauhidi da musulunci ya wajaba a ƙyale shi, kar a kashe shi, sai dai idan wani abu da yake warware hakan ya bayyana daga gare shi. Kuma dalili akan wannan shine lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Shin ka kashe shi bayan ya ce babu abin bautawa da gaskiya sai Allah? Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, An umarce ni da in yaƙi mutane har sai sun ce babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Kuma shi ne dai ya faɗa dangane da Khawarijawa, ya ce duk inda kuka same su to ku kashe su, tare da kasancewarsu sun fi mutane yawan ibada da hailala, har sai da sahabbai suka kasance suna raina kansu yayin da suka ga irin ibadar waɗancan. Daɗin daɗawa, su Khawarijawa sun koyi ilimi da karatu a wurin sahabbai, kuma la ilaha illallahu ko yawan ibada ko ikirarin musulunci bai hana kashe su ba yayin da saɓa wa shari'a ya bayyana daga gare su. Alhamdulillah, a nan za mu dasa aya a cikin wannan tattaunawa da take gudana tsakanin bawan Allah da kuma bawan annabi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya fahimtar da mu daidai ya kuma ba mu ikon yin aiki da gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
Ilahu ya sa muku albarka a duka abin da kukan bayar, ya yalwata ƙofofin samu, ya zam duka sharri an juyar, ya ninka yawan ladan kusular darussan nan da sukan shiryar. Abu Yasir na alfahari da ku, alaƙara da ɗin girma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Kiranmu ga duk mawadata, kowane ya shigo ya taya shi ma. Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, shirin fada faɗi mai girma. Hannu da yawa kan magance miya mara tsafta tsatsama. Nasiha ce a cikin baitin mawaƙin naku da bai gulma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
In ƙara tuna maka malam.